Matsalar tsaro ya addabi ƙasar nan, babu wani yanki na ƙasar nan da ba su fama da irin waɗannan matsaloli na rashin tsaro. Kamar yadda ka ce, na Borno da jihohin da ke arewa maso gabas sun kusa shekara 20 tun daga bullowar Boko Haram. Da alhamdulillah har ana yawa Borno kirarin home of peace. Babu inda za ka je ka samu natsuwa ka ji daɗin zama a arewacin Najeriya kamar Maiduguri, kamar Borno. To an yi waye gari yau ko ma'aikaci ne aka ce an tura shi Borno sai ya samu kansa cikin damuwa saboda wannan matsalar rashin tsaron. To alhamdulillah, abin da ya faru jiya ɗin nan ni a gani na ci gaba ne da alheri ne ga dakarun Najeriya. Wannan ya nuna ko ma menene ya faru dai, wannan ya nuna abu guda biyu. Na farko dai tukunna sun samu bayanai a lokacin da ya kamata su samu. Dama abin da kullum nake faɗa kenan, su inganta hanyoyin sadarwansu da na samun bayanan sirri a kan lokaci. Kafin waɗannan mutanen su gama shirin su kawo, su kuma sun riga sun samu bayanansu. Sanda ko da sun kawo farmaki ba za su yi nasara ba. To abin da ya faru kenan. Sannan na biyu, akwai tabbacin cewa kayayyaki da ke hannunsu ingantattu ne har suka samu wannan nasara ɗin. Saboda haka sai su ƙara dage, a ƙara dagewa, a ƙara horar da su, a wadatar da su da kayan aiki, sannan kuma a ƙara inganta hanyoyin samun bayanai na sirri. Kai ka san da a ce an yi sake irin na baya, haka za a zo a mamaye su, ƙila suna cikin bacci ma ayyukansu.
Haka ne.